Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, wannan bidiyo mun yi shi ne musamman akan ‘yan uwa mata, musamman akan masu hawa yanar gizo. Amma kafin nan, sunana Nafisa Muhammad Sani tare da ‘yar uwata
Fauziya Muhammad Sani.
Kun san ko mata sun ba wa musulunci gudunmawa mai tarin yawa?
A fagen ilimi, idan muka ɗauko Nana Aisha radiyallahu anha, za mu ga tana daga cikin masu ba da fatawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa bayan wafatinsa.
Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yana cewa babu abin da zai shige mana duhu idan muka tambayi Nana Aisha radiyallahu anha sai mun sami ilimi.
Sannan idan muka koma ɓangaren ba da gudunmawa, Nana Khadija radiyallahu anha tana daga cikin waɗanda musulunci ya samu ɗaukaka da ita.
Ta ba da dukiyanta da jikinta wajen taimakon musulunci.
Ɓangaren hikima kuma fa?
Ummu Salama ita ce a sulhu Hudaybiyya. Ita ce ta fitar da musulmai daga cikin ƙangi lokacin da kafirai suka hana su shiga Makka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya ce wa sahabbai su cire ihrami, amma saboda fushin rashin shiga Makka suka jinkirta yin haka.
Sai da Nana Ummu Salma ta ba wa Annabi shawara cewa ya fara ijiyewa kuma ya yi saisaye, hakan kuwa ya faru.
Wannan shawara tata ita ta fitar da musulmi daga fushin Allah.
Da sahabbai suka ga Annabi ya aiwata, su ma cikin gaggawa suka bi sahu.
‘Yan uwa mata, wannan kaɗan ne daga cikin gudunmuwan da mata suka ba wa addinin musulunci.
Ina ma a ce za ki yi amfani da wani baiwa da Allah ya miki wurin taimakawa addinin musulunci.
Da haka muke cewa bisalam.